Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa rafi'u darajatil wadudu. Kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Ina kuma muku fatan alkhairi. Wanda yake mun fatan alkhairi, ni ina ma fatan alkhairi. Wanda baya mun fatan alkhairi, ni ina maka fatan alkhairi. In har kai mutum ne, ban da matsala da kai. Aha. Ga sirri nan wanda nake so in bayar, ana kiranshi kun fayakun. Shi ne ya sa na ga idan har ayyuka sun ragu, kullum zan iya yin bidiyo 10. Bidiyo 10 da zan yi ma ɗaya da ɗaya ba iri ɗaya ba ne. Allah ne ya ba ni shi. Mai gida, ba ƙaramin sani nake da shi ba. Fa wannan ka yarda da kar ka yarda oho. Amma sanin kaina ya wuce tunaninka. Ubangiji ne ya ba ni, ba kowa ba ne. Da ya sa na fito zan zazzagar wa duniya. Ai inda sani na bai kai can can ba, wannan taimakon ma ba zai shiga hankalina in bayar saboda ban da shi. Ka gani? Amma in ina da shi, wanda yake da shi zai iya yin shekara nawa yana taimako. Yana da shi, yana da shi. Allah ne ya ba shi. To na yi Ubangiji alkawari, alkawarurrukan nake cikawa. Idan ka ga dama ka kalli bidiyo na mai kyau, in ba ka ga dama ka bari. Bai dame ni ba. Bai dame ni ba kwata-kwata. Godiya ma kar ka yi mun. Ka yi wa kanka. Idan ba zai yiwu ba ka rubuta ka ajiye. 'Ya'yanka in sun tashi nan gaba su su yi, ko kuma ka ba abokan arziki. Wannan shine ƙafan jemage wanda muke magana a kai. Ka gani? Wannan kuma wannan shine hawainiya wanda muke magana a kai, abu mai canja kala wannan. To mai gida, abun da za ka yi yanzu kamar misali, duk mai zuwa gun malamai aiki baya ci. Ka je nan ka je can baya yiwuwa kwata-kwata. Ka nemi hawainiya guda ɗaya haka, ka sa a turmi ka daka. In ya zamo gari da daddare in ka yi sallah, ka yi komai, ka yi nafila, ka yi komai, sai ka ɗauki garinsa kaɗan ka zuba a ruwa ka yi wanka. Sati ɗaya. Nan gaba za ka ga komai ya canju. In kana cikin masana'anta ne haka, an sa ka a gaba kowa baya son ka, don Allah ka nemi kan hawainiya ɗaya kai ka daka. Ka yi wanka da shi. Ka gani? Wanka ɗaya ma ka yi da shi ka gani. Mai gida, duk ƴan wurin za su so ka kamar me. Mai gida, hawainiya. Ina son yi muku magana ne akan hawainiya da ƙafan jemage. Kaga ƙafafuwan, bari ka gani. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Ƙafafuwan hawa jemage takwas. Wannan abun hawainiya guda uku. To su za ka sa a turmi ka daka. In ka daka shi, ka daka shi ya nuna ya yi luƙui-luƙui. Mai gida, a ƙwarya ake zuba. Kaɗan fa za ka ɗauka ka sa a ƙwarya. In ka shiga da ruwan a bayan gida, ka tuɓe za ka zo ka yi wanka sai ka ce Allah, duk wanda ya dawo duniya tsirara ya dawo. Ni ma gani nan kamar a wannan tsirara. Allah, kambun baka da sihirin da ake mun da baki da ido inda akwai, Allah ka karya. In babu, Allah yana son jalabi da mustajab, yana son kuɗi adadi kaza. Ka tofa a ruwan sai ka yi wanka da shi. Mai gida, wanka ɗaya tal. A shekara ka yi wanka ɗaya kawai da shi. Wannan nake kira kun fayakun. Na yi wa kaina ne. Yanzu haka ni baran iya cewa ni miliyoniya ne ko ni kaza kaza ne. Amma buƙatar miliyan 10 ya tashi yanzu minti 5 ma yayi yawa zan iya yi wa kaina. To, na gode wa Allah mana. Akwai wanda buƙatar 100,000 ma ba sa iya yi. To wannan godiyan Ubangiji ne. Ya. Kar mu zama wa Ubangiji butulu don Allah. Alhamdulillah wa shukura. Alhamdulillah wa shukura. Eh? Ƙafan wannan kawai, ƙafan wannan yanzu idan mace tana naƙuda yanzu yanzu ƙafan wannan ka jefa a ruwa. Minti 40 sai a tace ruwan a ba wa mata man da take naƙuda. Tana shan ruwan za ta haihu. Lamin lafiya ƙalau. Ƙafan jemage. Yara suna shaye-shaye ba sa ji kwata-kwata. Yaran da suna shaye-shaye ba sa ji kwata-kwata. Ƙafan jemage za ka nema guda ɗaya. Kyankyaso guda ɗaya. Ka haɗa su ka sa su a wuta ka ƙona. In ya ƙone ya zamo toka sai a dirza shi. Wannan ne za a ɗiba garinsa kaɗan fa a zuba a ruwa. In gari ya waye sai a bashi ya wanke fuskar da shi. Wannan yana tashi a bacci kafin ya yi alwala ko ya yi sallah ka ce gashi ka wanke fuskanka da wannan. In fuskanka ya bushe ka yi alwala ka yi sallah. Shi kenan. In har ya wanke fuskarsa da shi ya haramta wannan abu. Na mace ƙafan wannan, ƙafan wannan Da tsohon zaninki, da tsohon zanin da kika bari zanin ya ɓule, da ƙafan wannan guda ɗaya za ki haɗa. Zanin za ki yaga ne kaɗan, sai ki sa a wuta ki ƙona. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Harafi darajatul wadudi kashfil ummati wa sirri na sirri ne fa billahi lazi. Ki saka a mai. Idan kika shafa, mijinki zai ganki ne kaman aljana. Sabon kyau, kullum kyau za kike mishi. Kullum fara'a zai ringa yi. Wannan yanzu idan ya kasance ka yi alkawari da gwamnati ne ko ka yi alkawari da wani babba yana ta ma kwana-kwana, ka nema ƙafafuwan nan guda bakwai, ba za ka daka ba, za ka sa su duka a ruwa ka bar shi ya yi kwana 7, sai ka yi wanka ɗaya da shi. Maigida, na baka wani sati ba zai dawo mai shi zai neme ka da kansa. Allah ya sa mu dace. Kan hawainiya wannan da kake gani, mace wanda take neman aure ba ta samu ba, kan hawainiya ɗaya ki daka, sai ki kwaɓa da gari, gari na lalle, sai ki yi lallen hannu da shi, hannu ake yi. Lalle za ki yi da hannu, hannunki na hagu, ko duka ko rabi, ya kasance da lalle na aure ne. Kafin lallen ya ƙone Allah zai aiko miki da miji. Mutane masu manyan masana'anta ko kuma ace mawaƙa ko kuma ace masu yin irin abubuwan da suke son jama'a over, over. To bari in baku farin jini na hawainiya. Za ka nemo wannan hawainiyan ne busasshe guda bakwai. Ka nemi madubi, ka haɗa da hawainiyan ka daka su duka. Idan ka haɗa da hawainiyan ka daka su duka yayi laushi sosai. Maigida, ba jama'a kake nema ba, ka ajiye wannan garin. Ka nema ƙaramin kofi ka zuba suga a ciki. Idan ka zuba suga sai ka nemo zuma kaɗan ka saka a ciki. Ƙuda za su sauka. Akwai guda uku zai faɗa ciki za su mutu. Don ƙuda baya wuce 24 hours a duniya yana mutuwa. To sai ka ɗauki ƙuda guda uku ka kwaɓa da garin wannan da madubi. Kullum ka ɗauki kaɗan ka sa a ruwa ka dinga wanka da shi. Maigida, kai da kanka za ka san kana da farin jini. Ai ba sai an gaya ma. Gelansa, gelan hawainiya gashi. Idan ka san za ka je gun wasa ko za ka yi wani abu yanzu ka cire gelan nan kawai, ka yankar da gelan nan haka kawai. Ka yi ka daddaka kaɗan dai ka fesa turare a kai sai ka shafa fuska da kayanka, ka saba jikin kayanka ka je gun wasan. A daren duk abun da ka yi zai burge mutane. Ko ka tsaya kana kuka ne zai burge mutane. Maigida, sirri akwai. Hawainiya ƙwaya ɗaya da ganyen lalle idan ka haɗa ba za ka iya shafa shi fiye da kwana 3 ba, za ka dakatar. Farin jini zai yi ma yawa ne har za ka ji tsoron mutane. Ko mai shago ne kai, ko mawaƙi ne kai, ko kai ko waye ne, ko malami ma zai iya yi. Saboda kowa in jama'a bai zo ba ba alheri. In akwai jama'a za ka ga akwai alheri. Ƙafan jemage yanzu in kana so ka mallake mutum, ka yi ta tambayan shi da abu ya ƙi ya baka. Ƙafan hawainiya. Ka yi ta tambayan shi ya ƙi ya baka. Kana so ka kama mai shi in ba kai ba ba wani. Ƙafan nan ne za ka guntule. Ƙafan nan haka fa ka guntule shi. Sai ka nemi wani ƙaramin gawayi haka ko kuma charcoal ko kuma wani abu dai ka ajiye a kai ya ƙone ya zama toka. Sai ka ɗauki tokan ƙasan, tokan ƙafan kaɗan kaɗan ɗin fa ka sa a tafin hannunka. Ba ka sa a tafin hannunka ba, za ka yi amfani da alƙali 10 a wannan wurin. Sai ka ɗiga alƙali 10 a ciki. In ya kai kamar minti 2 za ka ji tafin hannunka yana ɗaukar zafi. Sabon yana da shaf shaf. Sai ka kira sunan wanda kake so in kun haɗu da shi ka mallake shi gaba da baya. Sai ka shafa hannunka guda biyu a jikin juna kawai. Ba fuska ake shafa ba, hannunka guda biyu ne za ka shafa a jikin juna. Su shafu sosai sai ka bari. In kun haɗu da shi kun gaisa haka kawai ko kuma kun yi magana da shi zai ji yana son ka ne kawai, alƙawarin da ya ma yanzu yanzu zai cika ma. Haka kawai zai ringa ji a ransa sai ya cika maka. Maigida yana da sirrika ban san adadin shi ba. Lokaci ne yanzu haka ina muku magana kawai da na yi niyya zan yi bidiyo ne. Ina son yi magana akan istihara. Kamar yanzu yau da daddare kana so ka yi mafarki da wani abu ko mutum ya gaya maka aikinsa, kana so ka yi mafarki da shi. Ba kar ka damu ma, ka nema gishiri kowane kala cokali 3 ka sa a farin leda. Ka nema zuma cokali 5 ka sa a farin leda. Ka ɗaure su duka a cikin leda ɗaya. Ka cusa ƙarƙashin filonka. In za ka zo ka kwanta sai ka faɗi abun da kake so Allah ya nuna maka a mafarki ka faɗa. Ka tofa fuskarka sai ka sa ka kwanta a kan filo ɗin.